Rahama Sadau ta nemi afuwar manyan jaruman Kannywood. Kamar yadda kuka sani, kuka gaggani, a baya dai Rahama Sadau ta yi wani laifi wanda ya jawo cece-kuce a duk arewacin Najeriya, ba ma iyakacin cikin masana'antar ta Kannywood ba. To bayan ta yi wannan laifi ta ba da haƙuri, aka haƙura. Kwatsam daga baya sai wata jalalar wani laifin ya ƙara afkuwa, wanda kuma sanadiyyarta aka ƙara aikata wannan laifi. Nan ma kwatsam mutanenmu suka rinƙa fitowa suna zagi da cin mutunci. Ta dai sha zagi a wancan lokacin ma. Ta fito har in ba za ku manta ba, fitowa ta yi tana kuka, ta ba wa al'umma haƙuri da masoya Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama. To kuma bayan wannan ta ƙara ba wa mutane haƙuri da manyan jarumanmu na masana'antar Kannywood, ta ba su haƙuri. Bayan daɗewa da aka yi ba a ga fuskarta a cikin fina-finan Hausa ba, to kwatsam yanzu kuma sai muka ga wasu fina-finai da ake tallansu, ko in ce za a fara tallansu, waɗanda suna nan an gama aikin komai, nan ba da daɗewa ba za a fara tallansu, wanda da akwai wannan jaruma a ciki. To dai yanzu Rahama Sadau ta dawo fim ka'in da na'in, ma'ana fim ɗin Hausa. Duk da a baya mun ji ana cewa, ko in ce mun gani, an ce ta fara fina-finan Indiya kamar yadda da yawanmu mun gani. To yanzu kuma insha Allahu ga shi nan ta dawo gida, ta inda ta suka fara fim da Momo. Sunan fim ɗin ma Matar Aure. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za ku gan shi ya zo muku. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shirye.